Aya guda 10 daidai. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن عجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Wannan sura mai albarka, suratul Ma'arij, mun tsaya akan aya na 40 inda Allah yake cewa fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi. Allah ya ce ina yin rantsuwa da ubangijin mafita rana da mafaɗanta. Inna laqadiruna, Allah ya ce lallai mu masu iko ne ala an nubaddila khairan minhum. Allah ya ce mayar da wasu mutanen koma bayan su waɗanda ba su ba, wa ma nahnu bi masbuqin. Allah maɗaukakin sarki ya ce mu ba za a rinjaye mu ba. Ma'ana idan Allah maɗaukakin sarki ya so sai ya kawar da waɗannan kafiran, sai Allah maɗaukakin sarki ya sake yin wasu mutanen daban waɗanda ba su ba. Yanzu idan Allah maɗaukakin sarki ya so, duk mutanen da muke duniya Allah zai iya kawar da mu ya wasu mutanen waɗanda ba mu ba, ba tare da ya cuci Allah da komi ba, ba tare da ya damu Allah ba, kuma ba tare da Allah subhanahu wataala yana jin tsoron sakamakon abin da zai biyo baya ba. Yanzu ko shugaba ake da shi, gwamna ko shugaban ƙasa, inda zai zo ya farma wasu mutane, to yana jin tsoron kada Majalisar Ɗinkin Duniya ko Human Rights su taso su ca a kan shi, me yasa yi wannan abu? To amma shi ko Allah Maɗaukakin sarki wala ya khafu uqbaha, baya jin tsoron ƙarken abin da zai biyo baya, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta mutane. Allah ya ce fadharhum yakhudu wa yal'abu, ka ƙyale su su ta ko kutsawa, suna yin wasa da ayoyin Allah, suna yin wasa da abin da aka aiko annabi da shi, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'aduna. Allah ya ce har sai sun haɗu da ranar da aka yi masa alƙawarin zuwan shi. Wata rana kenan? Ranar kiyama. Duk abin da mutum zai yi a duniya yayi ya gama, akwai ranar da za a haɗu, ranar da mutum zai maida Jawabin abin da ya aikata, idan ya alkhairi ya ga alkhairi, idan ya sharri kuma ya ga sharri. Allah ya ce wata rana ne, yawma yakhrujuna min al-ajdasi, ranan da za su fito daga cikin kaburburansu. Shi yasa alkiyama idan an tashi zuwa har yanzu ba wanda ya ji ita. Alkiyama ba irin tafiyan kabari ake mata ba. Kabari ne yanzu idan za a je, za a tafi daban-daban, wancan ya mutu, wancan ya mutu, wancan ya mutu, wancan ya mutu. Lahira idan an tashi zuwa, tashin mutum ɗaya ake yi. Kamar yadda ne kaɗai zan miƙe, to haka za a tashi ranar kiyama, tun daga na farko har na ƙarshe tashin mutum ɗaya za su yi. To Allah ya ce yawma yakhrujuna min al-ajdasi sira'an, ranan da za su tashi daga cikin kaburburansu, za a fitar da su daga kaburburansu cikin gaggawa, ka annahum ila nusubin yufiduna, kamar yadda suke taro a nan duniya suna tafiya zuwa ga gumakansu, haka za a tashe su ranar alkiyama a miƙar da su a filin kiyama. Khashi'atan absaruhum, suna ƙasa ƙasa da ganinsu, ma'ana ba za su iya ɗaga idanuwansu ba. Kusan mara gaskiya, idan mara gaskiya ya zo waje, in aka ratsa shi ya gane bai da gaskiya, sai ya ga ya ƙasa da kanshi. To shine khashi'atan absaruhum. Allah ya ce tarhaquhum dhilla, ƙasƙanci, ƙasƙanci ya rufe fuskokinsu, ba za su iya ɗaga idanuwansu su haɗa ido da Allah subhanahu wata'ala ba. Allah ya tsare mu. Allah ya ce zalikal yawmul ladhi kanu yu'aduna, wannan shine ranan da aka yi masa alƙawarin zuwansa, ma'ana ranan alƙiyama kenan, ranan da mutum zai nadama, ya da na sani akan abin da ya aikata a lokacin da wannan nadaman da dana sanin ba za ta yi mashi amfani ba. Suratu Nuh, suratu Nuhin, surar Nuh. Me yasa ake ce ma annabi Nuhu Nuh? Asalin Nuh abin da ake nufi da shi shine irin shashsheka na kuka ɗin nan. To an kira shi da annabi Nuhu ne saboda yawan kukan da yake yi na tsoron Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ake kiran shi da suna ainihin Nuh. Allah ya ce inna arsalna nuhan ila qaumihi, lalle mu mun aiko Nuhu zuwa ga mutanensa. Annabi Nuhu tabbas mun aika shi zuwa ga mutanensa, shine manzo na farko da Allah Maɗaukakin sarki ya fara aikawa da sunan ya je wa'azi, ya tunatar da mutane dangane da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so da abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki baya so. Saboda a lokacin annabi Nuhu ne shirka ya fara faruwa, amma Annabi Adamu har ya bar duniya ba a fara shirka ba, sai mutanen annabi Nuhu su ne farkon waɗanda suka fara yin shirka a bayan ƙasa. An anzira qaumaka, Allah ya ce kai ma mutanenka gargaɗi, min qabli an ya'tiyahum azabun alim, kafin wata azaba mai raɗaɗi ta zo musu. Ma'ana kai musu gargaɗi dangane da shirka da saba ma Allah subhanahu wata'ala kafin azaban Allah ya biyo baya ga duk wanda ya saba ma Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa kakaf annabawan da aka yi tun daga kan annabi Nuhu har zuwa kan annabi Isa, babu wasu mutane waɗanda za su kangare wa waɗannan annabawan face Allah Maɗaukakin sarki ya aiko musu da azaba. Mu ne kawai al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya muna gamdakatar, ya haɗa mana da annabi mai tsananin tausayin al'ummansa. Ba wai sauran annabawa fa ba sa tausayin al'ummansa ba ne, a'a, annabi sallallahu alaihi wasallam tausayin da yake da shi ga al'ummansa na musamman ne. Saboda duk wani annabi an ba shi addu'a wanda idan yayi Allah zai amsa, duk annabawan sun yi a nan duniya. Amma shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nashi a bar mai sai ranar kiyama. Ya ije ma al'umman shi ne ranar alkiyama, da shi zai yi amfani wajen ceton al'ummansa. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Annabi Nuhu ya ce ya ku mutane na, lallai ni a gare ku mai gargaɗi ne bayyananne, ina maku gargaɗi akan saɓon Allah, ina maku gargaɗi akan shirka. An i'budullaha, ku bauta wa Allah, kar ku haɗa Allah da kowa wajen bauta. Wattaquhu, sannan ku ji tsoron Allah wajen bin umarninsa da nisantan abin da Allah ya hana. Wa ati'un, ni kuma ku yi min biyayya a matsayina na manzon Allah. Allah ne ya aiko ni gare ku. Yaghfir lakum min dhunubikum, idan kun yi bauta ma Allah shi kadai, kuka ji tsoron Allah madaukakin sarki, kuka yi min biyayya, to Allah madaukakin sarki zai gafarta muku zunubanku. Wa yu'akhirukum ila ajalin musamma, kuma Allah ya jinkirta ku zuwa wani lokaci da ya tattala. Ma'ana idan ba su bi Allah ba, idan Allah ya tashi turo da azaba, to Allah zai iya yanke Tsawon rayuwanka a duniya. Ƙila da an yi za ka yi shekara 30 ne, ka shekara 20 kana ta fajirci, ka ƙi bin Allah, sai Allah ya ɗauko da azaba sai ta hallaka mutum. Amma idan mutum ya bi Allah, sai Allah ya jinkirta mashi ila ajalin musamma. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar. Ajalin Allah in ta zo ba a jinkirta ma kowa. Babu wani mutumin da lokacin mutuwan shi zai ce ba zai mutu ba. Ba wannan mutumin. In dai lokacin mutuwanka yayi, sai ka mutu. Duk wanda kaga bai mutu ba, lokacin mutuwan shi bai yi ba ne, kuma duk wanda lokacin mutuwan shi bai yi ba, shi kuma ba zai mutu ba. Law kuntum ta'lamuna, Allah ya ce da kun san gaskiya, to da kun babbautan gumakan ku koma bautan Allah. Qala rabbi, sai annabi Nuhu ya ce, ya Ubangiji, inni da autu qaumi laylan wa nahara, na kira mutane na da daddare, na kira mutane na da rana. Shi annabi Nuhu har wa'azin dare yake yi, yi wa'azin dare kuma sannan yi wa'azin rana. Annabi Nuhu babu wanda ya kai shi daɗewa cikin da'awa. Annabi Nuhu sai da ya shekara 950 yana wa'azi. Mutanen ba su yi imani ba, kuma bai gaji ba, bai daina ba. Ai baka barin wa'azi saboda mutane ba su gane ba. Kai ta yin abin da Allah ya saka kawai. Shiryan ba naka ba ne, na Allah ne. Allah ne bai so su shirye ba, kai baka isa ka shiryatar da wanda Allah ya batar ba. Amma kai abin da Allah ya saka, ka yi wa'azi. Fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. A ci gaba da abin da aka saka. Mushrikai, jahilai, ka kawar da kai daga barinsu, ka ƙyale su su yi abin da suka ga dama, amma kai dai ka yi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saka. Allah ya ce lasta alaihim bi musaitir, kai ba a sa ka ka tankwara mutane dole ba, illa man tawalla wa kafar, sai dai wanda ya juya baya ya kuma kafarce, fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar, Allah zai mashi azaba mafi girma. Shi Allah ba shi da wani matsala da kai, in ka bi shi ka huta, in baka bi shi ba azaba. Shikenan, iyakan maganan kenan kawai. Allah ya sa mu dace. Falam yazidhum du'a'i illa firara. Yace ya Allah, idan na zo ina kiransu ina musu wa'azi, wa'azin nan ba abin da yake ƙara musu sai guduwa. A maimakon in kira su su zo, in na kira su sai su dinga guduwa. Ba sa son wa'azi, ba sa son tunatarwa, su kangararru ne, masu girman kai ne, masu taurin kai ne. Amma fa bai sa ya daina ba. Yana faɗan ɗabi'an mutanen ne, amma kuma yana abin da Allah ya sa shi. Kuma wannan shine gaskiyan abin da ya kamata mutum ya yi. Yanzu nan ba gashi karatu muke ba, mu nawa ne a cikin masallacin? Ko 10 ba mu kai ba. To yanzu inda za ka ji an ce jama'a ga mene ma ake cewa palliative, ana maganan wani ɗan abu na sauƙi, irin za a yi menene program ɗin nan ma da suke na ɗan CTG ɗin na ake da sauransu, kaji an ce akwai ɗan program ɗin da za a ɗan ba da wani abu. To wani tun asuba zai zo ya zauna yana jiran a bashi wannan abin, yana da mahimmanci a gun shi, amma abin da ya shafi al'amarin Allah da al'amarin lahirar shi bashi da mahimmanci. Shi abin da ya sani kawai ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafiluna. So abin da suka sani kawai rayuwar duniya, dangane da abin da ya shafi lahira kuma sun gafala, ba ta shi suke yi ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya raba mu da mugun son duniya. Wa inni kullama da'awtuhum, ya ce ya Allah, ni fa duk lokacin da na kira su, li taghfira lahum, domin ka gafarta musu, nace ku zo, Allah madaukakin sarki zai muku gafara, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su dinga sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu, ba ma sa son ji. In ka zo kana magana kawai, in annabi yana magana kawai sai sa yatsu sai sa a kunni, sai ka gama gaba ɗaya ba ma su san mene kace ba. To wannan shine ɗabi'an munafukai idan sun je majalisin annabi. Idan suka je majalisin annabi aka zauna, annabi yana bayani, za ka ga a ido suna kallon ka, amma zuciyarsu bai tare da kai. Akwai mutanen da ke wannan, zaka zauna kana magana, mutum zaga yana kallon ka, amma fa bai gane duk abin da kake cewa, ba ma ta kai yake ba. Ba za ka gane haka ba sai ka tambaye shi me kace, za ka gane ba abin da ya gane. To idan annabi ya magana ya gama tas, hatta idza kharaju min indika qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa. Munafikan in sun fito wajen annabi ana tafiya sai su ce, kai, ku ne fa kuke sauraro, me nema annabi ya faɗa ɗazu? Ba hankalinsu ma bai wajen abin da annabi yake magana a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana. To shine ya ce ko da na kira su kai masu gafara, ja'alu asabi'ahum fi azanihim, sai su dinga sanya yatsunsu a cikin kunnawansu, wastaghshaw siyabahum, sai su sa tufafinsu kawai sai su rafa jikinsu, ba ma ta shi suke yi ba.
Wa asarru wastakbaru istikbara. Kawai sai su ci gaba da wannan girman kan nasu na ƙin biyayya ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce su bi wannan annabi ɗin. Summa inni da autuhum jihara, ya ce ya Ubangiji ne masu kiran fili. Summa inni a'lantu lahum, sannan ya Allah ne shela. Wa asrartu lahum israra, kuma na kira su a ɓoye. Ya kira su a fili, ya kira su ɗaya bayan ɗaya, ya kira su da daddare, ya kira su da rana, amma da su ƙin imani. Yanzu shi ya yi iya bakin abin da zai iya, yana faɗa ma Allah Maɗaukakin sarki ne. Shi yasa da Allah ya tashi a wata sura ya ce ya kai Nuhu, ka sani babu wanda zai imani cikin mutanenka sai wanda ya imani kafin wannan lokacin. To tun da annabi Nuhu ya ji wannan, ya gane babu wani wanda zai ƙara imani daga cikin mutanen shi. Wa qala Nuhu rabbi la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara. Shine dalilin da yasa annabi Nuhu ya masa wannan addu'a. Tunda Allah ya ce mai babu wanda zai imani sai wanda ya imani kafin wannan lokacin. To Nuhu sai ya ce ya Ubangiji, kada ka bar wani arni guda ɗaya a bayan ƙasa yana yawo. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Ya Allah, in ka ba su a bayan ƙasa ba abin da za su haifa sai 'yan iska. Don haka ya Allah ka gama da su gabaki ɗaya. Sai ya ce rabbi gifirli wali walidayya. Ina nuna iyayen shi musulmai ne. Ya Allah kai mun gafara da iyayena, sai Allah bai hana shi ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi gafara ga amminsa amma kuma Allah ya hana shi. Na nuna Annabi Nuhu iyayen shi musulmai ne. Da haka da ya gane cewa ba za su yi imani ba, sai ya roki Allah ya halakar da su. Shine sai Allah fa ya aiko da wannan ruwan na dufana. Sama na bulbulo da ruwa, ƙasa ita ma tana bulbulo da ruwa. Daga nan wajen Allah Maɗaukakin sarki ya hallakar da su gaba ɗaya, sai dai kaɗai mutanen kirkin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsame waɗanda suka yi imani da annabi Nuhu. Fa qultu astaghfiru rabbakum, nace ku nemi gafaran Ubangijinku, innahu kana gaffara, lalle Allah mai yawan gafara ne. Babu wani laifi da bawa zai a duniya duk girman shi ya nemi gafaran Allah face sai Allah ya yafe mishi. Wani ya kashe mutum 100 ma Allah ya yafe mishi. Wata ta gama yawon karuwancin ta ma ta zo ta nemi gafaran, ba ma ta nemi gafaran ba, kawai ta tausaya ma dabba ne. Sanadiyan wannan Allah Maɗaukakin sarki ya mata gafara, sanadiyan nan Allah Maɗaukakin sarki ya mata rahama. Shi yasa ko shirka kake yi, in dai baka mutu da shi ba, ka nemi gafaran Allah subhanahu wataala, to shi kuma Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta maka. Allah ya fi mana. Yanzu za mu biya ne ko? In na biya sai a biya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.